Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba da izinin a yi aure domin raya sunnar shugaban halitta. Yau rana ce da nake cike da farin ciki. Ubangijin da ya yarda ya ba da izini kuma cewar a zama ma'aurata domin raya sunnar ma'aiki. Ba ni da yadda zan kwatanta wannan rana da yau Islaha wai ta zama tawa kuma ni ma na zama nata. Alhamdulillah. Buɗe min kyakkyawan fuskar nan taki wacce take faranta min rai, take sa ni nishaɗi, take cire min kewa a kowane lokaci.
Islaha zance nake bai da tasiri shi faɗar.
Samunka shine cikar burina a duniya. Mu dai fatanmu mu nemi albarkan wannan auren.
Na daɗe ina mana addu'ar haka kuma ba zan daina yi ba daga nan har ranar da za mu daina numfashi.
Ni ma haka zan kasance. Burina dai mu riƙe alkawari da amana. Mutuwa ce kaɗai za ta raba mu. Na yi alkawari zan jure duk wani damuwa da fargaba akan aurenmu ya ɗaure.
Ni ma zan yi ƙoƙarin yin haka domin gina tubalin aurenmu da tubali na ƙarfi wanda na san ƙarfinsa ba dai mahassadi ba. Tashi mu je mu yi alwala mu sallah domin neman albarka a wannan dare. A fito ko? A to ka sirrin rayuwata. Kina nufin duk wannan ni aka shiryawa?
Fiye da haka ma ya kamata in haɗa maka domin bana buƙatar komai face farin cikinka. Na zo gidan nan ne domin na zama sabulun wanke bakin cikinka.
A gaskiya yau na tabbatar da ɗan gata ne ni sakamakon samun ki a matsayin matata. Hakika babu alƙalamin da zai iya rubuta tsantsar sirrin da yake cikin ma'aurata. Ban ga wannan alƙalamin ba gaskiya. Ina nufin abin ya wuce a kwatanta shi.
Yanzu ta yaya kake so ka ci abincin nan?
To, ni zan zaɓi yadda zan. To kin ga zaɓen mun ta yaya zai kamata in ci.
Kana so ne in ciyar da kai kamar yadda uwa take ciyar da jaririnta ko in bakka ka ci da hannunka?
To ai ban siyo ki a matsayin baiwa ba, sirrin rayuwata. Ni ina ganin da in wahalar da ki, ki zauna wai sai kin ban abinci a baki. Gwara ki ƙyale ni in ci da hannuna saboda ba baiwa na siyo ba, kin ji?
Idan dan na faranta wa mijina ne shine bauta, to gwanda na dawwama a cikin bautan nan.
To kin ga, kin san yawan magana in na cika ki da surutu yana ƙara yunwa. To ba na son ƙara miki yunwa, zauna mu ci abinci. Kuma game da kike wannan magana taki, ni ma ina roƙon Allah ya bani dama na ci gaba da kare mutuncinki, al'amuranki, kulawarki. Allah ya sa in ta dawwama a cikin ibadar aure. Yadda za ki daɗe kina jin daɗi. Mu zauna mu ci abinci. Yanzu tsaya, tun a cikin nake fama ki ban wayata. Kin ga bana son ɓata lokaci saboda ana jira na.
To ai in baka sani ba, ni kuma kai ne ofis ɗina. Dole ne in san lokacin da zaka fita da kuma lokacin da zaka dawo a cikin gidan nan. Saboda me yasa ni kai ne ofis ɗina.
Kai, to kin ga. Ai in na fita na miki alƙawari ba daɗewa zan ba. Kuma kin san na yi alƙawari ina cikawa ko?
Yaushe zaka dawo?
Yanzu da na tafi zuwa yamma zan dawo gidan nan.
Ban gane ba. Har yamma ni kaɗai a cikin gidan nan? Gaskiya wallahi ba zai yiwu ba, ni gaskiya mun yawa. Kaga idan kana so ka ce min in koma ɗakin ɗauko mayafina in je in sa ka a gaba ofis ta kallon ka. Ai ni matarka ce, ba wanda zai ce kai ko wani abu wani abu tunda an san kaya aure kwanan nan.
Amarya dududu kwanan ki nawa da zuwa gida? A ganki a waje? Wasu su fara cewa wannan amaryar da alama za ta yi yawo? A ni ban yadda wani ma ya kallon min ke ba.
Zamanin da kenan. Yanzu dai to ba komai na ji amma dan Allah da annabi kada ka daɗe.
To tun na haka ne.
Yanzu ban wayar. Da na gama da baƙin zan yi iya ƙoƙari in ga na dawo.
Kai dai yanzu dai gashi. Allah Ubangiji kai kai da kai lafiya.
To dai shikenan, na gode. Amma ba zan daɗe ba, na miki alƙawari. Kin san duk abin da na faɗa ba na saɓa shi.
Haka dai da na san ka da shi, ban san yanzu ba.
Ai yanzu na ma wuce haka.
Allah.
Ki saurare ni, nan ba da jimawa zan. Kuma ina fata zaki, me zaki dafa mana ne? Kin ga, dafa mana abin da ranki ya fi so.
To shikenan.
Yawwa, to sai na dawo?
Sai ka dawo, bye bye.
Kana ji na ko ɗan hajiya?
Ina jin ki, Umma.
To yanzu ne ka zama mutum, cikakken mutum. Tunda nauyi da hakki ya rataya a wuyanka. To dole ne fa magidanci ya ɗauki ɗawainiyar iyalansa idan yana so rayuwarsa ta yi inganci.
Insha Allah. Kuma Umma, ai zan da iya ƙoƙari na in ga yadda zan abin da ya kakare sai in zo ku ɗora ni a hanya.
To Allah ba da ikon kwatantawa.
Salamu alaikum.
Salam. Alhaji, an fito?
Eh.
Sannu da fitowa.
Yawa, barka da fitowa.
Yawwa. Ai ina ɗaki na ji ita mahaifiyar taka tana taimaka nasihohi. To, ka san shi al'amari na aure yana da matuƙar wuya. Eh, dole sai ka yi taka tsantsan, kuma za ka samu mafi yawanci sai ka ga shaiɗan na ta ƙoƙarin shiga tsakankanin ma'aurata don dai kawai ya lalata irin zaman lafiyan da ke tsakaninsu. Eh, so dole sai ka yi haƙuri kuma, amma ka sani muddin ka riƙe a manzo sallallahu alaihi wasallam, ina tabbatar maka za ka samu tsira.
Ai Abba, ni dai zan yi iya abin da zan iya yi, amma addu'ar ku ai ita ce za ta zama mana garkuwa har mu nasara akan abin.
Jamila to Jamila, addu'a ai tun kuna ciki ake yi muku ita. Ko hajiya? To ka gani? To, ni zan fita kasuwa. Eh, Allah ya muku albarka. Akwai, aha, kin bashi ne?
A ban bashi ba, yanzu dai nake in muka gama zan ɗauko masa.
Akwai saƙo da na baiwa hajiya ta baka, sai ka kaiwa ita amarya.
A da lafiya.
Ni sai na dawo,
To Allah ya tsare, da lafiya. A da lafiya.
To Abba, na fahimci yana ta farin ciki ganin cewa ni auren nan.
Eh mana, ai dole ya farin ciki.
To, haka ka ce Abdulaziz Madaki. To ai banda abinka, wannan takardun fa duk suna wajena fa. A tsoge kana nufin baka san suna nan ba? To ai duk ta inda ka bullo ni zan iya.
To.
Eh. Eh, to kaga yanzu fa wayar zaka ji ta ɗau wani salo. Ina ga dai mu bari an jima ma ƙarasa wannan. A to uwar gida ta shigo. Ta kai nake yanzu? Ah, to madam ta shigo. Eh, ma yi magana. To masha Allah. Yawa.
To.
Kin ga kan ki ce komai. Da farko dai ina neman afuwa. Na ɗan saba alƙawarin da muka yi. Ma'ana lokacin da na ce zan dawo na ɗan gota shi da kaɗan amma.
Watan ni ba ta wannan ma nake ba. Kana so ka ce min ka manta hulanka a ofis saboda ka sami excuse? Ko me kake nufi?
Hulata na mota, ba ofis na bata. Kuma kin san ana zafi. To na ajiye ta a mota, da zan shigo na manta.
Da sauƙi. Amma dan Allah ka faɗa min tsakaninka da Allah, na san kana kamanta tsoron Allah. To amma abin da nake so na kai ka faɗa min, amma daga ofis, ba nan ka yau direct ba.
To tun da kin ce tsakani da Allah. Kuma kin san ni dai aka ce tsakani da Allah, to zan faɗi tsakani da Allah ɗin. Ah, gani? Gaskiya da na fito daga ofis na bi wani waje.
No wonder.
Amma wajen da na bi na tabbata ko da da ke miki za ki so a biya wannan wajen. Ƙila ma ki fi ni azarɓaɓin sai an bi.
Haba, no wonder. Haba.
Gaskiya ta Allah.
Haba, haba.
Wallahi tallahi san wallahi san da na ji a jikina. To ai ba haka muka yi da kai ba. Saboda Allah da Annabi.
Inda na biya, kin gane? Na taho miki da wani saƙo daga wajen aka ce in kawo miki. Gashi.
Me wannan? Kai? Rolex. A'a. Dan Allah da Annabi ya baka wannan sako.
Buɗe tukuna. Maybe saƙon zai gaya miki daga ina yake.
Ai to. Rolex ce fa.
Aha. To gaskiya
Wallahi babban ne.
Na biya ta gida ne in gaida su Umma yanzu da na taho.
Su Umma?
Ah, sosai na ɗan je in gaishe su, sai Abba kin san ya dawo daga tafiya. Sai ce ga agogo da ya siyo miki. To amma fa ni har na fara kishi saboda ke aka siyo, ni ba ban tsarabar tawa. Kawai ke ya ce a kawo.
Allah da Annabi ana magana na kuma wa zai kawo zancen ka a nan? Kai amma ka san wani abu? Wallahi kai gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce na gode.
To ai banda abinki ai dole su siyo miki. Kar fa ki manta ba bare ba ce ke, 'yar gida ce cikakkiya wanda ko da a ce ba aure a tsakaninmu ya zama dole su siyo miki don ke ma 'yarsu ce.
Ai ni ma 'yar gidan ne. Idan kana tunanin Abba ne da Umma ne suka sayo, ai ni ma 'yar gidan ce kuma ni ma 'yarsu ce. Wataƙila suna ganin zai fi dacewa da ni shi sa suka siya ni kaɗai. Kai ma sai ka saurari wataƙila tafiya na gaba kai za a kawo maka.
Gashi nan na ga alama ai an siyo miki agogo, ni ba a siyo min komai ba.
Ni matsala ta da kai, kai baka ɓoye kishinka. Yanzu da ni ɗin ma sai ka yi kishi, in an tashi ka ce kana sona kana sona. Ni gaskiya abin da kake ba daɗin sa nake ji ba.
Amma na ji kin yaba da saƙo da na yi jigilarsa na kawo, amma har yanzu ban ji kin zo maganar tukwici ba fa. Kin san ba fa a kawo saƙo ba ba tukwici.
Dan Allah tun ɗazu wai sauri kake, kana ganin da na shirya kan danin nan fa. Ko me kake nufi ne? To dakata, in ma ba haka kake so ba. In ka maka abu mai sanyi ka sha ka ji sanyi a ranka? Ko kun haɗa maka ti?
Duk tukwicin a iya dining zan tsaya? Ta gaskiya dai ki tuna dai wani abu.
To ban gane ba, me kake so kuma?
Za a samu fanke?
Fanke?
Eh.
A wannan lokacin?
To in ba shi na samu ba gaskiya ni ba wata tsaraba da ta kai min ta fanke yanzu.
To ai yanzu fanken nan yanzu kafin na kawo ai zai bata lokaci, saboda yanzu kafin na kwaɓa fulawa, fulawan fa sai ya tashi, kuma kafin ya tashi kaga zai kai ƙarfe 10, tunda yanzu ƙarfe 5 ya wuce.
To shi kenan. Ba na so ki sha wahala. Dama in baki manta ba kan fita na ce ki duba abin da kika fi so ki ci yau.
To ai dama kai baka son zaman lafiya. Ka tun ɗazu abin da ka gaya mu kuma yanzu ga abin da ka damun da shi sabo.
To ba ga shi ne sauri na gyara.
To.
Yanzu je ki ɗauko mana abincin, na ga kin fara kawowa, mu zauna mu ci abinci.
A to ni gaskiya bari in ɓoye wannan saboda ni kada ka sake mayar da shi cikin mota ka ce so kana ta kake.
To ai na sa a soyayyar mu ma kika ga dama za ki iya cewa in ɗauka kin ba.
A'a gaskiya ba zan ga dama ba. Ai sun san da kai tukun suka saya mu.
To hagu za ki gani ke.
Eh sai dai in ga hagu.
Kai to za a cire fitilar nan. Ba zai yiwu ba.
Ƙawata, amma bakin yi sa'an aure. Irin wannan daula da kike ciki sai dai ki ci ki sha ki ga ki kalli sama da ƙasa ko ina mai kyau. Gaskiya kin yi dace.
Gaskiya ne ƙawata, ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah.
Haka ne, Allah abun godiya. Amma sai dai kina da wani gagarumin matsala guda ɗaya wanda ke ina gaba ki sani ba.
Ban gane ba, me kike nufi? Wace irin matsala kuma?
Ai matsala kike da ita babba. Yau ki ga shekara 1.5 kenan aurenki da Jamilu. Amma kin ga ko ɓatan wata baki taɓa yi ba. Ke kuma kina zaune abun bai dame ki ba bare ki fara tunani.
Wannan gaskiya ne ƙawata. Idan na yi la'akari da ƙawayenmu da aka mana aure lokaci guda, duk yanzu sun haihu, wasu ma suna yin na biyu yanzu. To idan ma na ɓata ran, idan ma na fushi, daga baya sai in wani tunanin ce to ai aihuwa ma na Allah ne. Sai ki ga abin ma bai ma dame ni ba.
An san aihuwa na Allah ne. Amma ai wa yake aihuwa? Ai bari ki ji in gaya miki, abun ba zai dame ki yanzu ba, ina ga sai nan gaba. Duk wannan daular da kike gani kike cikinta, wata ran sai ya tashi miki ba shi da amfani, a banza ba zai miki amfani ba. Da zaran ya auro wata mace ta fara aihuwa, shi kenan soyayyar da yake miki ta tashi daga kanki, ta koma kanta da 'ya'yanta. Kin ga kuwa ke shi kenan kin tashi babun baɗilahu a zero.
Sai dai takaici da baƙin ciki ta damun ki, wannan daular da kike gani ba zai taɓa miki amfani ba.
Ban fahimci abin da kike nufi ba, kamar ya?
Yawwa, yanzu abin da nake so ki fahimta da zan ɗaura ki a kai. Mafita shine ki nemi hanyar da za ki duk ki je ki nemi maganin haihuwa. Ki yi bincike, ki je ki hau layi ki duba matsalar daga ina take, daga gurinsa ne ko daga gurinki ne. In daga gurinki ne sai mu samu abin yi, ba lungun da saƙo da ban sani ba. A tab.
To yanzu ya za a yi? Ko in ce menene mafita?
Akwai yanda za a yi. Ina da hanyoyi da dama da za a bi lungu da saƙo. Mu je mu nema maganin da za ki samu ki ciki ki aihu, ke ma wannan daular bata tashi a banza ba, ki samu ki wawuri rabanki. Ha'a. Haba.
Wannan gaskiya ne.
Ki yi tunani.
Ƙwarai zan yi tunani, zan duba kuma insha Allah za a yi duk yadda kika ce a yi.
Shi kenan.
Abin da nake fahimta, yanayin ka fa yana nuna min cewar kana cikin damuwa. Kuma kana ɓoye abin da yake damun ka a zuciyarka. Ba wai ina takura maka dan lalle sai na san me yake damun ka ba, illa iyaka a matsayina na abokinka in baka shawara. Kar ka daɗa kar ka raga.
A zahirin gaskiya akwai gagarumin abin da yake damuna. Wato lamarin Islaha ne, Muktar. Ni dai a sani na babu abin da na yi mata. Amma ko da yaushe tana cikin damuwa. Ta ɗauki rayuwarta ta ɗora ta akan damuwa. Na gama dukkan wani tunani da zan. Na tuna cewa ni dai ban san na saɓa mata ba. To damuwar ta mece ce? Kuma babban abin ɓacin rai a ciki, idan na tambaye ta ko me yake faruwa sai ta ce min ba komai. Kaga kuwa idan har za ta faɗa haka, to ni ta yaya hankali na zai kwanta?
Gaskiya ne.
Amma dai ni na san cewa ruwa baya tsami banza. Dole akwai wani abu, domin dukkan al'amuran Islaha sun canza. Ni na san abin da nake gani a tare da ita.
Idan ka yi amfani da tunaninka da hankalinka, idan ka bi wannan abin ba mamaki ma abin kusa-kusa ma mai sauƙi ne. Allah ya riga ya bambanta mu tsakanin mu da su. Ka fi shi hankali, ka fi ta tunani. Me zai hana ba za ka bi ta a hankali in ya so ka fahimci me yake sa da take wannan abubuwan ba? Ina ganin abin da za ka yi kenan ya fiye ma sauƙi.
Ka gane, duk abin da zan yi na ganin cewa na gano abin da yake sa ta shiga damuwa, na yi shi. Na iya ƙoƙarina, amma na kasa ganewa. Ni a matsayina na mijinta da ya kamata ta min bayani, ta ƙi ta min. To ya zan yi? Yau auren nan ma dududu yaushe aka yi shi, kwanansa nawa, ko kuma in ka duba 'yan watannin ai ba yawa. Ni ina ganin cewa tun yanzu ya kamata ta biyo hanyar da za ta inganta zamanmu.
Gaskiya ne.
Na gama duk tunani, ni ban ɓata mata rai ba, amma na rasa yadda zan da ita gaskiya.
Duk da haka da ina ƙara baka shawara, ka yi ƙoƙari ka bi abin a hankali. Ba mamaki ma in ka bi abin za ka ga abokai ne, wai ko ƙawaye ne, ko kuma abu ne na cikin danginsu. Da haka ina ganin ka bi abin nan a hankali, in Allah da za ka samu mafita. Ina takardar nan? Ya kamata ka ban takardar nan.
Ai zan duba ta, amma da Allah ka ban ko zuwa gobe ne.
To shi kenan. Dan ya kamata a haɗa a san me ake ciki.
Zan sai na ɗan bincika da yawa. A zatona akwai yadda da aminci a tsakanin ma'auratan da suka yi auren soyayya. Ashe abin ba haka ba ne. Tun daga matata tana ɓoye min wani abu da yake cikin zuciyarta.
Dole ne Allah ya dinga jarabtan bawansa a cikin rayuwarsa. Ba kullum ba ne bawa dai dinga kasancewa a cikin farin ciki da walwala. Dole ne akwai kishiyarsa. Don ka ganni a cikin wata 'yar damuwa ba wani abu ba ne, komai mai wucewa ce. Kar ka damu.
Kin sani Islaha, ba na so na ganki a cikin damuwa, komi ƙanƙantarta. Idan ni na yi miki wani laifi, gaya min sai na gyara.
Idan kuma wata matsala ne tsakaninki da maƙwabta, ki faɗa sai a shiga tsakani. Ki daina shiga damuwa irin wannan.
Babu ɗaya cikin biyu. Kawai sai dai dan Allah dan Annabi, idan ba za ka damu ba, ina neman wata alfarma a wajenka.
Ina jinki.
Da ka ban izini, ina so in je ziyara ne gidanmu.
To shi kenan. Shiga ki shirya sai in sauke ki a gidan yanzu. Ba komai.
To, godiya nake.
Sai ki shirya.
Ke dai kan wallahi tallahi akwai shashancin banza da na wofi a tare da ke. Kawai daga zuwa kin je kin samu mu baiwa Allah kin same ta a cikin wani hali shikenan yanzu zaki zo kawai ki saka mutane a gaba kina ta kuka? Eh?
Ba za ki gane ba ne. Ni na je na ga halin da ya Usaina take ciki. Wallahi umma, na ga halin da ya Usaina ta shiga. Dan Allah a duba wannan lamarin. Kada ku bari ni ma in shiga wannan halin. Wallahi ni na san tashin hankalin da take ciki, umma.
Wai me yasa kike yin abu ne kamar wata ƴar ƙanƙanuwar yarinya? Eh? Haihuwa da samun jika duk daga Allah ne fa. Ina ƙara tunatar da ke cewar fa ba fa mu muka yi kanmu ba. Allah ne fa ya halicce mu. Don haka nan shi za mu roƙa kuma sami'u du'a'i ne. In muka roƙe shi an ya ga dama ne ya amsa ya ba mu, in bai ga dama ba shikenan. A'a.
Amma dole ne in ji tsoro. Ke yanzu gaba ɗaya baki san halin abin da yake faruwa ba. Ni fa na je na ga halin da take ciki ba, umma.
Allah ya yi wa musulmi.
Yau kuma wanne irin kalamai kika tanada don kare kanki daga wannan zurfaffen tunanin da kika shiga? Yanayinki ya yi daidai da na matafin da ya tsinci kansa a cikin sahara. Abin hawansa ya lalace, sannan guzurinsa ya ƙare, kuma hanya ta ɓace masa. Ina so ki gaya min me damuwarki.
Ranar wanka ba a ɓoye cibi. Ina cikin razani game da firgicin abubuwan da za su bujuro mana nan gaba.
Ba na tunanin da wani abu da zai bujuro mana face alkhairin Allah. Amma dai ina jinki, me kike so ki ci?
A tunaninka ko? Tabbas duk abin da ya dame ni ya dame ka. Kawai juriyarka ce ta fitawa. Rashin haihuwa na da ni da kai zai rusa duk wani farin cikin da ke tsakana da kai.
Amma ina so ki sani, babu wanda yake ba da haihuwa sai Allah. Babu kuma wanda yake hana haihuwa sai Allah. Sannan ba na jin kin taɓa jin wanda ya ba kansa haihuwa ko ya siye ta ko ya hana kansa haihuwa. Da na san wannan ce damuwarki, ko kaɗan da ban tsaya don ɓata wa kaina lokaci ina wannan maganganun ba. Kin ga wucewa ta ciki.
Haihuwa ta Allah ce, ko dabara ce wanda ba a mai ƙwace. Islaha zauce, kar ki je ki ɗimauce. Yanzu nan gashi kin biyo kina san shi. Me ya tsaida shi tunda ya aje da shi?
Kenan kin rayuwa sannan yanzu ba kya nan, gashi arzikin na nan.
Na fito.
Zauna mana mu ci abinci.
Ba na jin yunwa. Na fuskanci cewa har yanzu baka gane damuwata ba ko?
To ai sai ki ƙara min haske ko?
Abin da nake so da kai, ya kamata mu je asibiti. Likitoci su yi mana bincike su gano ina ne matsalar rashin haihuwarmu tsakani da Allah.
Kinga, ya kamata ki bar wannan magana. Ki tsaya kan dogaro da abin da Allah ya ƙaddara miki. Idan fa za ki haihu, za ki haihu. In kuma ba za ki haihu ba, babu yadda za a yi. Sai dai a fawwala komai ga Ubangiji. Me zai sa mu tafi muna ɓata wa kanmu lokaci?
Kaga, na san da kaddara, amma kuma ai neman magani ma ba laifi ba ne. Don Allah don Annabi, ka daure, ka taimaka. Mu je gurin likitoci su mana bincike, su gano inda wannan matsalar take don Allah.
Kinga, ni fa imani na bai raunin da zan tafi bincike akan abin da Allah ya hukunta ko ya kaddara a kaina ba. Gaskiya babu wani waje da zan je domin bincika wannan. Gaskiya, na dai gaya miki.
Hukunci ba. Islaha, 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 Islaha. Shi faɗar zance kafin a yi sai a tantance, ko cikin zance haihuwa ta Allah ce, ko dabara ce wanda ba a malkwace. Islaha zauce, kare ki je ki mauce. Yanzu nan gashi kin biyo kina san shi, me ya tsaida shi tunda ya aje da shi? Islaha kenan kin ga rayuwa sannan